Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Sadaki, kashi na 7. Musina yanzu ba shi da wani buri in layin mallake ni. Kullum kalamansa kenan. Yana yi min ɗawainiya. Idan na ce yayi yawa sai ya haɗe ya ce kada na ƙara jin haka. Kada ki manta ni mijinki ne yanzu tunda na biya sadaki. Kuma shaidu sun shaida hakan. Wasu malaman ma sun halatta min ke sarauniya ta. In ya faɗa hakan sai na ji kaina ya ƙara girma. Abu da yake ƙara burge da shi ba da shi tare da sanin ya kamata shi. Sannan uwa uba tunda nake da Musti ko hannuna bai taɓa kwatanta fara rikewa ba. Ko kusa da ni bai taɓa zama ba. In dai wani tunanin sai in ga to ai yana da matar shi har da 'ya'ya kenan. Na yi sa'a ne samun namiji na gari a cikin duhu. Sai na zama yar gata wacce nake jin kaina a sama saboda ina ganin na yi wa sauran mata zarra. Abokan shi kuwa duk na san su, yana kawo min su suna gaishe ni. Ya faru kuma sun saba har lambar juna gare su. Ya Ibrahim ma haka. Ko da yaushe suna faɗin mu ba ta yi dacen miji. Babban mutum mai hankali da tako kamala. Da an ta ta zo garin ya zo gaishe ta, ita ma sai da ta ce gaskiya mun kin tako sa'a. Irin wannan mai zafi haka? Ni ko sai dariya ina jin farin ciki ya cika raina. Hafsat kuma na yi ƙoƙari Muhammad ya je wajen ta su daidaita, ya ƙi amincewa. Ita ma kuma haka. Sai na haɗa ta da Safwan, shi ma ta ce ba ta son wulaƙanci. Ai ba kwantaitai ba. Shi kuma sai ya nuna tun da har na kishi to ya haƙura. Ni kuma ba na so na yi aure na ba Hafsa, na fi son ita ma ta yi aurenta. Ta samu ɗakin kanta kamar yadda ni ma nake fatan samun nawa. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya yadda Allah ya tsara ma kowane bawan shi. Wasu mu cike suke da buri mai yawan gaske da fata kamar yadda yake a na ɓangaren. Da ba da wani buri da fata a nan duniya banda in ga yau na zama matar Musti. Ni da shi mun zama miji da mata, an ɗaura mana aure. Na tare a gidan shi a matsayin matar shi. Kalar ɗaukin da nake da zumuɗi kan auren nan ba ma gaskiya ba ne ba, ko zama kai da ni na lokaci ƙanƙani za ka gane yadda zuciyata da ruhina suke ƙaunar Musti. Zuwa wannan lokacin a cikin dangin wa wanda bai san matsayin Musti a wajena ba. Ni kaina sai in zauna ina tunanin irin san da nake wa Musti, kamar wanda ya mun asiri. Duk da na san ba asiri ba ne, tsabar iya soyayya ne da kula da mace da bukatunta. Duk da ni din ba wai na taɓa soyayya da wani ba ne. Duk da yawan masoya na, shi yasa da abin ya zo sai na zurma jiki da yawa. Duk yadda nake rawar jikin nan, idan na tuna cewa shi ma yana so na sosai, dan tsananin son da yake mun ya ninka wanda nake yi mai, sai na ji hankali na ya kwanta. Duk da yana da iyalai, amma hakan bai hana shi nuna min so 100% ba. Kaba cikin abokan aikin shi da makusantan shi kalilan ne ban san ni ba. Duk tsananin abu sai da ya haƙura Musti ke kai ni makaranta. In yana furi sannan ya je ya ɗauko ni a motar shi da kanshi. Kuma Abba ya amince ma hakan ne ganin Musti ya ba da sadaki na. Har an saka rana auren mu wanda lokaci kawai muke jira. Tunda a cewar shi bai amince yana mijina wanda ya biya sadaki na ya kwanta a gida wani ƙato yana jan matar shi a bayan mota ba. In ya faɗa hakan sai dai kawai yi dariyar murna da farin ciki. Ina ji a jikina kamar na yi ma sauran mata zarra. Da yake Alhaji Mustapha yana aiki ne a CBN Katsina, sannan yana kasuwanci. Ɗan kwangila ne sosai a garin Katsina da wajenta. Shi yasa yake da kuɗi kuma yake kashe mun su kamar bai san zafin su ba. Idan dai magana sai ya ce shi yanzu yana matsayin mijina ne tunda ya riga ya biya sadakina. Mama ta yi faɗan kashe mun kuɗin da yake yi ya yi yawa, kada a zuwa samu matsala. Umma kan tare ta da faɗin ba komai, ai yana suna ne shi yasa, kuma ya an saka mana rana har sadaki ma ya biya. Ɗaurin aure ne kawai ya rage. Kuma da a ce babu zancen aure a tsakanin su sai abin ya zama damuwa, saboda kowa san mazan yanzu ba sa kashe mace kuɗi haka a banza ba zancen aure. Abba kuma sai dai ya ta nanata mun in kula da kaina sannan in kiyaye, saboda duniyar dukkanta da mutanen cikinta sun zama abin tsoro, sai da taka tsantsan.
Sauran 'yan uwana ma haka ke haka ne tsakanina da su. Barin ma ya faru ko da yaushe magana shi irin ta Abba ce ta in kula da kaina, in sani daga gidan mutunci na fito. Ko me yasa suke min irin wannan hannunka mai sandan? Na taɓa tambayar Hafsa, kai tsaye ta kalle ni ta ce mun saboda sun ga rawar kafar da kike yi a kansa yayi yawa shi yasa. Da ta faɗa haka ban damu ba, sai ne mata murmushi kafin ce in ma na yi mai rawar kafa ai ya isa ne, kuma kafin na fara mai rawar kafa shi ya fara rawar kafa a kaina. A lokacin baki kawai Hafsat ta taɓe, bata ƙara magana ba. Har a cikin raina bana jin daɗin yadda wasu lokutan Hafsa sai ta rikice kuma ta nuna wani lokacin ba ta son tarayya ta da Musti. Da irin ƙawancen da babu fahimta ne, da irin ƙawancen da babu fahimta ne, da tsabzance bakin ciki take min. Amma ina, na san mun wuce wannan level ɗin da Hafsa. Domin kuwa na san yadda muke, kawai dai tana jin zafin yadda na so wani ne saɓanin Muhammad, tun da ita Muhammad take so. Sannan komai namu yana zuwa iri ɗaya. Ko kare na kawo Hafsat za ta so shi da ƙaunace shi saboda ni ce mai karan. Amma tun abin na ƙona min rai, ina nuna mata muna yin faɗa, har na zo ma na fita batunta. Saboda na taɓa gaya mata ikon Allah ne kawai zai raba ni da Mustina. Ita ma daga baya gajiya ta yi, da ta ga da gaske dai na yi nisa, sai ta kama kanta. Sai dai ta min na ce in rage rawa kafa akan namiji, kada wata rana na ciji yatsa ko kuma na yi nadama. Da ƙarfin gwiwa ta nakan ce mata insha Allah tsakanina da Musti babu nadama har abada. Tunda na lura da mugun bakinta a kaina, sai na daina faɗa mata wasu labarin da ya dangance ni da Mustina. Ita ma bata damu ba, bata damu kanta sai ta ji wani abu ba, saboda shi yakan zo ɗauka ta ma. Ba ta jira mu tashi karatu take tafiya ta gida, duk dan kada ta shiga motar shi. Shi kan shi har ya fahimci lalle bestina har yanzu dai ba ta yin shi. Ranar da muna mota, bayan ya zo ya ɗauke ni zai maida ni gida, ya jiyo yana mun kallon nan nashi mai rikita ne. Nan da nan na diriri ce ina yan murya kafin na ce, "Me ya faru ne, Mustina?" Sai da ya wani munafikin murmushi kafin ya ce, "Ina tunanin irin sanda nake miki, amma kuma har yanzu ƙawarki ba ta sona da ke. Ban san me take tunani a kaina ba, ko tana tunanin ban dace da ke ba ne, my love?" Ya ƙarasa faɗa cikin raunin murya. Da sauri ya tare shi da cewa ba haka ba ne, ita Hafsat fa haka yanayin ta yake, ba ta cika sakin jiki da mutane sosai ba. In za ka kula, ni kaɗai ce ƙawarta duk faɗin makarantar nan. Na yi ta ƙoƙarin na gyara Hafsat. Nan na ta ƙoƙarin na gyara Hafsat wajen Musti saboda kada ya ga kamar ba ta son shi da ni. Shi kuma da ya fahimci haka sai kawai ya dariya kafin ya kada kai yana faɗin, "Shikenan, tunda kin ce haka. Ina babban buri na yanzu ke ce. Ki so ni, ki kula da ni, ki maida ni ɗan gata. Tunda kuma kina sona, shikenan, ba ni da damuwa." Da aka muka bar magana Hafsat, muka kama wata hira da ta shafe mu, wanda ya shafi magana auren mu. Tunda yanzu ba mu da buri sai na ganin wannan ranar da ta zo, mai cike da tarihi mai yawan gaske. An Asiya ta dawo daga makaranta kuma sun haɗu da Mustina. Ita ma sai da ta ce min, "Ke ka mu yi wannan mutumin bai yi miki girma ba. Gwara Muhammad, yaro ne matashi, za ku ci kuruciyar ku tare. Amma ga matashi, me zaki kuma da wani mai mata har da yara?" Tura mata baki ne kafin na ce, "Ni fushi nake so, ba Muhammad ɗin ba. Muhammad ɗin da kuke ganin mun dace tare, ni baya burge ni." Mama na wajen ta ce, "Ƙyale ta, Asiya. Mai ba ta yi nisa ba ta jin kira in ji akan wannan mutumin ne. Ni mata fatan alkhairi da fatan zaman lafiya tsakanin su. Ni farin ciki na ɗaya, mutumin da kin gan shi kin ga kamala da tattako kuma yana son ta. Ina mai fatan samun kyakkyawar rayuwa tare da shi. Ko babban abin da ke ƙara kwantar min da hankali da ba muhalli ɗaya zai haɗa su ba. Don mu da sauranta akan zaman aure. Gani take kamar yadda suke a waje haka auren yake. Amma ko ba haka ba ne, sai ta shiga duk za ta gane abubuwan da muke nuna mata. Zaman aure ba zaman wasa ba ne, haƙuri shine ginshiƙin zaman aure. Farin ciki ne ya cika ni, mama ta sauko ba kamar farko ba.
Yanzu tana yaban Mustina. Ita ma Asiya sai bata ƙara jan maganar ba. Sai ta bi maganar mama, amin kawai ta ce. Kamun koma wata makaranta, ita ma sai da ta sare har ce mun ce gaskiya mu yabba. Ki riƙa tausaya bawan Allah nan. Jibe shi kamar ya haukace a kanki, ya zama kamar wani bita zai. Kaina na ji ya girma sosai, na ji farin ciki ya cika ni, sai kuma murmushi nake yi saboda jin daɗi. Ni kana na san Mustina yana so na. Kowa kuma ya san baya haɗa ni da kowa, ina da matsayi mai girma a cikin rayuwarsu. Bikin mu ya rage saura watanni 2. Magana auren ya faru ta taso, ita ma sai da abai so ya haɗa mu rana ɗaya, amma daga dangin su yarinya suka ce ba su shirya ba. Sai nan da watanni 5. Da yake yarinyar iyayenta masu ƙaramin ƙarfi ne a nan cikin garin Katsina. Abba kuma bai matsa ba, ya ce Allah ya kai mu, ai kowa da lokacin shi. Tun da bikin ya ƙarato sai shirye-shiryen mu ya ƙaru. Hatta gidan da zan zauna musu ya zo ya nuna mun zanen gidan da tsarin da nake so, har an fara gina mun wani irin ƙayataccen gida mai kyau da tsari. Maganar kayan lefe kuma ya ce na yi listin da abubuwan da nake so. Zai bani kuɗi na haɗa lefena da kaina daidai da ra'ayina da muradina. Jikina ne na rawa na samu umma na faɗa mata. Ita kuma ta nemi ta ce na nema Hafsat ne lissafin komai da komai. Sai na yi ma ko Anta Hadiza magana. Haka kuwa aka yi, na shirya na je gidan Hafsat na same ta muka tattauna. Da ita muka zauna muka rubuta duk abin da nake so. Tunda Musti ya ce kada ya damu, daga ₦1 har na miliyan 50 zai iya kashe mun. Saboda na yi sauran mata zarra. Sai bayan mun gama rubuta abubuwan da nake so ne na kira Anta Hadiza muka yi magana. Sai ta ce shikenan, dama ai kasuwancinta ne haɗa kayan lefe. Za ta haɗa domin ba zai gagara ba. Duka-duka kayan da na haɗa ba su wuce na miliyan 5 ba. Amma da na kai ma Mustina sai ya ce wai kayan sun yi masa kaɗan. Miliyan 10 ya tura min. Ya ce idan sun yi kaɗan sai ya ƙara muni. Da na yi mai ƙorafin kuɗin sun yi yawa, sai ya hau magana cikin ɓacin rai. Ba su yi yawa ba mu yi ba, ko kin manta ke ce sarauniyar da ke mulkin zuciyata. Wallahi zan iya baki dukkan abin da na mallaka saboda farin cikin ki. In kina nuna ma haka sai na kamar ba kya sona. Sannawa iya fatar baki ne. Baki na da muryata na rawa ce wallahi na son ka Musina. Na ƙara ta faɗa kamar zan sa mishi kuka, zuciyata ta gama narkewa a cikin soyayyar shi. A karon farko tun haɗuwar mu ya ɗago yana kallo na cikin kyawun idanuwan shi. Ya ce ai baki taɓa nuna min haka ba. Yar ƙaramar kyauta in ne miki sai ki riƙa nuna kamar ina miki wahala. Ko kin manta ke matata ce, sadakin ki yana wajen waliyanki. Kowa ma ya shaida hakan. Kaina na ƙasa na gyaɗa mishi kai kafin na ce ka yi haƙuri ba zan sake ba. Ban tsammaci haka ba sai ji kawai ne ya kamo hannuna na dama. Ya kai saitin bakinsa ya sumbata. Cikin wata irin murya ya ce, ya wuce soyayyaki. Cewa ya soyayyaki ta min nisa a cikin raina. Har za kai bana iya sarrafa kaina in ina kusa da ke. Ya faɗa lokaci da yana ƙara damƙe hannuna cikin nashi. Ban saba ba sai jiki na fara rawa, shi kuma wani lumshe ido yake kamar mai barci. Ya fara min tafiyar tsutsa a cikin tafin hannuwana. Da sauri na fara ƙoƙarin zare hannuna. Ƙoƙarin da nake sa ya dawo hayyacin shi, da sauri ya sake ni. Bai bari mun haɗa ido ba ya ce I'm sorry, ban san na riƙe ki ba wallahi. Ni ma ina cikin wani yanayi da ya sa da sauri na ce na gode sosai, sai da safe. Dama da daddare ne ya zo gani na, da sauri na buɗe mota na fito. Ina rawar jiki tare da na zuciya. Kasa tafiya ne sai da na samu wajen fulawoyin gidan na zauna akan kujerar roba. Kafin na samu gudun zuciyata ya daidaita. Wannan shi ne na farko da wani ya taɓa riƙe min hannu wanda ba muharrami na ba. Sai na ji abin duk wani iri. Duk da mun tashi gidanmu 'yan boko ne kuma 'yan gayu, amma muna da tarbiyya daidai gwargwado da kiyaye dokokin Allah. Shi ma haka ya ja mota shi ya fice daga harabar gidanmu. Ranar duk zumuɗina sai ya rabu haka kurin na ji jikina yana yin sanyi. Ina ganin kamar Ina ganin kamar na tafka wani mugun abu mai cike da manyan zunubai. Wata zuciyar ce ta ce min, to me, domin ya riƙe hannunki kawai, ai ba taɓa ki yi ba, kuma ya baki haƙuri. Kasa ma nutsuwa yi bayan ya koma gida, sai da ya turo min saƙon ban haƙuri. Saƙuna ko barkatai. Hakan ya sa na yarda da cewa ba cikin son rai ya yi ba, ba kuma da niyya ne ya yi min hakan ba. Sai na mishi uzuri na manta komai. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.